A'udhu billahi minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Masu kallon masu girma, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan tasha taku mai albarka ta Alwilaya TV Hausa, a shiri da yake zuwa muku mai taken Mabuɗin Aljanna. Shiri ne wanda a ciki muke ƙoƙarin kawo muku ayyuka da suke da alaƙa da watanni guda uku masu daraja, watan Rajab, Sha'ban da watan Ramadan masu daraja, wanda a ciki Allah Maɗaukakin Sarki ke buɗe ƙofofin rahamansa ga bayi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya mu cikin wanda za su amfana da wannan ƙofar rahama ɗin, ya zamo mun samu tsira, mun samu rabauta a duniya da gobe kiyama. Kamar yadda al'adan shiri ɗin yake kasancewa, mukan kawo ayyuka ne na darare ko kuma salloli da ake a cikin waɗannan darare masu daraja, da kuma ƙarin sharhi ko kuma ƙarin bayani akan addu'a ko munajati na Amirul Mu'minin Ali alaihi salam, wanda aka koyar da mu kuma aka kwaɗaitar da mu da cewa a wannan wata ɗin ya zamo muna yawan karantawa domin amfana. Karantawa ɗin ba kawai domin mu karanta ba, la, domin mu ɗauki abubuwan da suke ciki na koyarwa na addini, wanda ɗamfaruwanmu da shi zai sanya mu ƙara fahimtar addini a cikin rayuwarmu, kuma ya zamo mun ɗabbaka addini ɗin cikin yardan Allah Maɗaukakin Sarki. A yau za mu kawo aiki da ke da alaƙa da dare ko sallah da ake yi a dare na 23 ga watan Sha'ban, wanda a shirin da ya gabata mun kawo sallah na daren 22 ga watan Sha'ban. A wannan an ruwaito cewa a daren 23 ga watan Sha'ban, man salla fi lailati thalithati wal 20 min Sha'bana, wanda ya sallah a daren 23 ga watan Sha'ban, raka'a nawa? Sai ce 30 raka'a, raka'o'i guda 30. Ya qara'u fi kulli raka'atin fatihatal kitab, ya karanta a kowace ko kuma zai karanta a kowace raka'a Fatiha marra, kafa ɗaya. Wa idza zulzilatil ard, sannan ya karanta idza zulzilatil ard kafa ɗaya. To Allah Maɗaukakin Sarki ya tanadar mashi da wasu falaloli wanda za mu ambata a nan gaba. Za mu ƙara maimaita yadda ake yin sallah ɗin. Mun faɗi cewa a wannan dare ɗin na 23 ga watan Sha'ban ana yin sallah ne raka'o'i guda 30. A kowace raka'a ana karanta Fatiha kafa ɗaya, sai a karanta iza zulzilatil ard kafa ɗaya, har a yi wa'innan salloli ko raka'o'i ɗin guda 30 da muka ambata. An ruwaito falaloli da suke ƙunshi a cikin aikata wannan aiki ɗin, cewa wanda ya yi wannan aiki ɗin a wannan dare ɗin na 23, yanza'ullahu ta'ala algilla wal gisha min qalbihi. Allah Maɗaukakin Sarki zai cire mashi gilli da gish daga cikin zuciyansa. Allah zai cire mashi baƙin ciki da hassada da ƙyashi da bayi suke da shi. To Allah Maɗaukakin Sarki zai cire masa a cikin zuciyansa. Wa huwa mimman sharaha sadrahu lil Islam, kuma ya zamo yana cikin wanda Allah Maɗaukakin Sarki zai buɗe ƙirjin shi domin musulunci. Musulunci ya zamo ya shiga cikin ƙirjinsa, ya zamo ya fahimci musulunci kuma ya aikata musulunci. Sannan wa yab'athuhu Allahu ta'ala wa wajhuhu kal qamari lailatul badr. Sannan Allah Maɗaukakin Sarki zai tashe shi, fuskan shi tana haske kaman daren 14 ga wata. Da hadisi mai tsawo wanda yake faɗan falaloli da suke keɓanci wannan ɗin, wanda muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya mu mu zamo mun amfana da wannan ƙofa na rahama da yake buɗewa, ya sanya mu zamo mun shiga cikin rahamansa, alfarman manzon Allah da iyalan gidansa. Mun faɗi cewa Fatiha kafa ɗaya ne, salloli raka'o'i 30, Fatiha ɗaya, sannan sai iza zulzila kafa ɗaya. Wannan shine abin da ake yi. Za mu je gaba na gaba da ke da alaƙa da wannan wata na Sha'ban, na ayyuka da ake yi na kullum kullum, wato abin da ya shafi munajati na watan Sha'ban, wanda Amirul Mu'minin Ali alaihi salam ya koyar da mu. Kuma muka faɗi cewa akwai abubuwa da yawa na koyarwan addini a cikin wannan munajati ɗin, wanda ƙoƙari da sharhantan ɗan wasu gaɓoɓi a ciki zai iya ƙara mana sani dangane da abin da ya shafi addininmu na musulunci, da kuma ƙoƙari na ɗabbaka addini ɗin kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki yake son bayi ɗin su tsayi da shi. Mun ambaci cewa mun kai gaba da muke magana akan cewa Amirul Mu'minin Ali alaihi salam Ya gaya mana cewa ƙauna bawa ga Allah, idan Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya ma bawa ƙaunan shi, to sai ya zamo bawa ɗin ya guji yin abin da bai so. Amma idan bawa, shi sa ma za mu ga hatta a cikin dattijai, idan mutum ya yi aiki da ba daidai ba, sai su ce wane baya ƙaunan Allah, baya ƙaunan Allah. Saboda me? Wannan ƙaunan Allah ɗin ya kamata ne ya zamo garkuwa a gare shi da zai hana shi zuwa ga yin abin da Allah bai so. Sannan rashin ƙaunar Allah shine yake jefa mutum zuwa ga faɗawa zuwa ga yin abin da Allah Maɗaukakin Sarki ɗin baya so. Wannan kenan. Akwai wani abu da muka so mu yi ishara, lokaci bai bamu dama ba a wancan zama ɗin, shine cewa bayan cewa ɗan adam, kamar yadda aka gaya mana cewa ya kamata ya zamo ya fahimci wanda yake so domin yin abin da yake so, da fahimtar abin da wanda yake so bai so domin guje masa. To ɗabi'an ɗan adam duk idan ya so abu, to baya wai kamar yadda Malam Bahaushe yake cewa wai so hana ganin laifi. To muna da wasu ɗabi'u wanda Allah Maɗaukakin Sarki za mu kawo cewa a hadisi ya zo cewa yana gaya ma Dawud alaihi salam, Annabi Dawud alaihi salam, yana cewa fama auhallahu ta'ala ila Dawud alaihi salam, daga ababen da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi wahayi ga Annabi Dawud alaihi salam shine cewa man ahabba habiban sadaka qaulahu, duk wanda ya so wani abin so, ka so wani wanda kake so, to abin da ya faɗi zai zama ka gaskata shi. Bisa ɗabi'armu na mutane, kamar yana ba shi wani abu nan ne kamar psychological point, kamar za mu ce wani ɗabi'a irin na ɗan adam, yanda yake kwakwalwan shi da yanda yake gudana. Ba ana cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya ce cewa duk wanda ka so shi duk abin da ya kace daidai ne ba, kamar yanda muke yi mu mutane. Bayi muna da irin wannan abin, sai wanda suke keɓantattu su suke tsayawa su ɗaura abu akan ma'auni, su ɗaura kowa akan ma'auni, da masoyi da maƙiyi, domin yin adalci. Amma bisa ɗabi'an mafi yawan mutane, idan suka so abu, to wannan abin duk wannan da suke so, duk abin da ya faɗa gaskiya ne. Ɗabi'an mutane ne, ɗabi'an mu ne. Shine Allah Maɗaukakin Sarki ke yi ma Dawud alaihi salam wahayi akan cewa ga wani ɗabi'a na mutane, wannan ɗabi'a ɗin na mutane ya kamata ka kula da shi a cikin rayuwanka. Shine yake cewa fama auhallahu ta'ala ila Dawud alaihi salam ya Dawud man ahabba habiban sadaka qaulahu, duk wanda ya gaskata, duk wanda ya so wani masoyi, to yana gaskata maganan shi. Wa man radiya bi habibin, wanda ya so wani masoyi, radiya bi fi'lihi, aikin da yayi duka zai ƙoƙarin ya barrantar da wannan aikin, ko da daidai ne ko ba daidai ba ne. Ba muna cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya ce a yi haka ba ne, la. Abin da muke cewa shine wannan ɗabi'an mu ne na mutane, mafi yawan mutane wannan ɗabi'an su ne. In suna son ka, duk abin da ka faɗa daidai ne. Idan ba su son ka, duk abin da ka faɗa ba daidai ba ne. In suna son ka, duk abin da ka yi daidai ne. Idan ba su son ka, duk abin da ka yi ko da na daidai ne ba daidai ba ne. Ba haka ya kamata mu kasance ba, ya kamata muna sa kowane mutum a ma'auni. Wannan kuma shine Allah Maɗaukakin Sarki ke so, kuma shine adalci. Amma dai ɗabi'an mutane ɗin haka ne, sai ɗan kaɗan da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su tagomashi kuma ya ba su ma'aunin da suna iya aunawa ɗin su iya gane gaskiya da ba gaskiya ba, da daidai da ba daidai ba. Yake cewa man radiya bi habibin radiya bi fi'lihi, wa man wathiqa bi habibin i'tamada alayhi, wa man ishtaqa ila habibin jadda fi sayri ilai. Duka dai wannan wani sifa ne namu na ɗan adam da muke da shi a koda yaushe. Muna roƙo Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya mu mu zama masu gaskiya da riƙo da gaskiya. Abin da muke ƙoƙarin ishara gare shi shine cewa bisa ɗabi'an ɗan adam, idan yana son abu, to idan kana son masoyinka na son abu, kana son shi. Idan makiyinka na ƙin abu, kana ƙin shi. Shi ne wannan ɗabi'a ɗin na ɗan adam. Don haka hatta ga Allah Maɗaukakin Sarki ya kamata mu gane cewa abin da yake so sai ya zamo mun so shi mun yi, abin da baya so sai ya zamo mun ƙi shi mun guje mashi. Wannan ɓangaren wannan kenan. Sannan sai nukuɗa na gaba da muke magana da Amirul Mu'minin Ali alaihi salam yake maganan godiya bisa ni'iman Ubangiji. Hatta ɗa'a na Allah Maɗaukakin Sarki ibada ne ka yi sallah, shi sa muke sujudu shukur, saboda mu gode ma Allah akan cewa ya ba mu dama, ya ba mu ƙarfi, ya kuma sanya wannan dama ɗin da ƙarfi da ya ba mu mun yi amfani da shi domin abin da yake so. Saboda Allah ya ba wasu dama, amma kuma sun sarrafa wannan dama ɗin da wannan ƙarfin da ya ba su a wurin wani abu da baya so. So hatta a cikin abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya baka na daga ni'ima daga gare shi, na hatta ka bauta mishi, kana da buƙatan ka yi godiya. Shine Amirul Mu'minin Ali alaihi salam Yake cewa fashakartuka bi idkhali fi karamika wa litatahir qalbi min awsakhil gafalati anka. Yana godiya a gare shi akan wannan ɗin abin da ya shafi ni'imomi da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi masa. Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya mu cikin masu godiya zuwa ga ni'iman Ubangiji a koda yaushe, ya zama kuma mun yi godiya ɗin ta yanda ya kamata. A gaba insha Allah za mu ƙara bayani akan abin da ya shafi wannan godiya ɗin, gaba na godiya da Amirul Mu'minin Ali alaihi salam ke koyar da mu a cikin wannan addu'a ɗin a shiri na gaba. Ana nuna mana lokaci ya mana halinsa, insha Allah a gaba ɗin za mu yi ishara da wannan ɗin da kuma ci gaba da abin da ya shafi gaɓoɓi na wannan munaji.